Gaskiya mu wallahi a iya rayuwa tun da aka yi mu haka muka tadda wannan wahalar ruwa.
Ana kwana wataran.
Eh, a nan muke kwana in mun zo da daddare.
Kullum nan nike zama, kusan ni ne mai gadi a nan wurin rafin.
A haka ma yanzu muna ganin mun dan fara samun sauƙi kenan.
Mutanen ƙauyukan Fannu kenan da ke ƙarƙashin dagacin Ɗan Zabuwa a ƙaramar hukumar Bichi a Kano, waɗanda ke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha har suke shafe awanni duk wada azumi ga zafin rana domin samun gurɓataccen ruwan da suka dogara da shi. Kashi na biyu kenan cikin rahotannin da muka tattara a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025 wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gano yanayin ruwan da al'umma ke amfani da shi a ƙauyukan Fannin Gabas da Fannin Yamma. Fasada 'yan ja, Kyauri da Daɗin Zama ba su san daɗin ruwan sha ba, domin gurɓataccen ma sai sun yi da gaske kafin samun sa.
Amma matsalar ruwan nan tana takura mutane fiye da yadda ba a tsammani.
Mu da gama a nan tabbas wahalar ruwa a garin 'Yan Wasa, Fannu, Farsa, Daɗin Zama, Yallin Bula, Danya, to ta zama kamar gadajiya ce a wurinmu.
Gaskiya tun safe dan na fi sama da awa guda a wannan wuri, kuma har yanzu ban ɗebi wannan ruwa ba haka.
A lokacin da nake makarantar ruwa, matsalar ruwa ba ta bari na ina yawan zuwa makaranta, domin in na tafi ina da rura ya za in dawo in samu gida da ruwa ko babu.
To wahalar ruwa, mu ba ma san daɗin ruwa ba in ba kamar ka shiga gari ba, ka sai fiya wata ka ɗan sha ka ji canjin ruwa, tunda ruwan nan dai kun ga inda yake.
Tun da aka yi mu haka muka tadda wannan wahalar ruwa. Tun iya rayuwar mu muna 'yan kuca-kuca haka. Haka muka tadda ita.
Ruwa ne da shanu da sauran dabbobi ke amfani da shi, kuma shi mutane ke sha da sauran al'amuran rayuwa. Mutanen ƙauyukan na shafe awanni 4 zuwa 5 kafin samun ruwan sha a kullum, wanda har ta kai wasu ma na kwana a wajen.
Kullum nan nike zama, kusan ni ne mai gadi a nan wurin rafin nan gaba ɗaya. Bayan da lokacin da zan yi je gida in yi sahur ko in yi sallah in yi waye, to layi na bai zo ba a lokaci. Babu daga zuwan ka ka tura yaro ka ɗiba ka tafi.
Malam Muhammad Bello mai unguwar Fannu ya ce a wannan waje yadda dabbobi ke tsoma baki da kafafuwansa su sha ruwan shine dai ruwan da suke ɗiba suna sha domin jiƙa maƙoshinsu.
Muna ɗiba shi ne mu sha, mu yi wanka, mu yi abinci, mu yi komai da shi, dabbobin mu ma su zo su sha. A haka ma yanzu muna ganin mun ɗan fara samun sauƙi kenan.
Yara a waɗannan ƙauyuka sun yi adabo da karatu saboda baki ɗaya lokutan su sun sadaukar da shi wajen nemo ruwan da suke sha domin su rayu.
Ana kwana wataran.
Eh, a nan muke kwana in mun zo da daddare.
To, makaranta fa?
Rafi ne ke hana mu zuwa.
Yallin Bula.
Me kika zo yi nan?
Ban ruwa.
Na me?
Shanu.
Kina zuwa makaranta?
Wataran ina zuwa.
Me yasa ba kiya zuwa kullum?
Muna zuwa amma wani zubin ba ta barin mu muje.
Me baya barin ku je makaranta?
Rafin.
A wannan waje mutanen ƙauyukan Danya da Ƙyallin Bula na zuwa domin samun ruwan sha.
Daga Danya neman ruwa. Yau tun safe nake a nan.
Idan za ku iya tunawa dai ƙauyukan a shekarar 2024 gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni domin gina burtsatse cikin awanni 72 bayan wani rahoto da Matashiya TV ta yi. Amma har yanzu shekara guda aikin bai kammala ba a garin Danya. Dr. Dahir M. Hashim shine mai kula da tsarin ACReSAL na Kano kuma kwamishinan muhalli a yanzu wanda aka baiwa umarnin yin aikin a wancan lokaci. Man sanar masa tare da ƙoƙarin ji daga gare shi akan lamarin da ya haifar da tsaikon, amma ya ki daga wayar mu, daga ƙarshe ma ya toshe hanyar kira wato blocking. Mun aike masa da saƙonni ta hanyoyi daban-daban bai mayar mana da amsa ba. Haka kuma mun je kafa da kafa har ofishin sa ba mu same shi ba. Domin dai baiwa ɓangaren gwamnatin damar su, mun tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano wanda ya yi alkawarin shiga tsakani tare da ƙoƙarin tuntuɓar shi wancan kwamishina, amma har zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoto bai samu ji daga gare shi ba. Da yake batu ake na karkara, mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano Abdulkarim Abdulkadir, amma aka ce san ba zai saurare mu ba. Waɗannan dai su ne waɗanda gwamnati ke baiwa mukamai amma suke biris da bukatun al'umma, duk da cewar haƙƙi ne da ya rataya a wuyansu. Tsantsar gazawa kenan wajen kasa sauke nauyin da aka ɗora masa. Ganin yadda aka nuna mutanen ba su da wani galihu ko haƙƙi a gwamnati, yasa suka aike da kokon bararsu ga masu hannu da shuni da ƙungiyoyi domin ganin sun agaza musu ta yadda za a rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.